Ga ƙarairayi a cikin ƙauyensu, gashi ba su ƙaunar mai ƙaunar su, Yaudara ta zamto ita ce tasu.
Da Allah. Da Allah.
Kamar ya an fito da shi. Irin wannan rayuwar ce sai ka ce a fito da shi. Kuma idan an fito da shi kuma aka zo aka gan mu, ai ka ga mutunci sai ya bare. Duk da dai kai dai abin zub da mutunci ba gudun sa kake yi ba.
Ina ka ce ma jini ya halitta ko ba gane wani ne.
A to, wanda ya ga jininka ya halatta ba sai zo ya fulle ma kai ba.
A to.
Amma fa an bi ta ɓaura fa abu ta mabi sau yanzu hakan laifin kai kai ma.
A to kuma. Wala dan abba ne wallahi.
Kai ni zan gaya ma.
Billahi lazi. To yanzu ya?
Samu za mu zo mu dan samu mu dan samar ruwa.
Ruwa?
Iyi.
Tab. Samu ruwa.
A kamar ya samu ruwan a haka zaka ci shi saboda tsabar gantal. Yanzu idan muka zauna muna cin wannan abin a nan, ai asiri ya tonu, girma ya faɗi.
Asiri ya tonu?
Eh. Wallahi Tallahi girma ya faɗi.
Asiri ya tonu? To asirin ya ta tonuwa. Zuwa na wancan zuwa na.
Wallahi kafin Allah.
Zuwa na abba lokaci.
Kafin Allah. Wallahi. Ko ta ba. In ga a gona. A rayuwa. Babu mai shan wahala irin mai shan sigari. A ja a ja a ja a haka. Babu wanda yake tausayawa.
Wani katon ya mutu.
Ba wanda yake tausaya.
Hausa bura ɗan nan.
Wallahi. Ka zauna. Kawai ya mutu ya. Ka zauna a rayuwa.
A ba. Zuwa na in ya mutu ba. Hausa bura ɗan ne.
Wata ba me. Obin na dai.
A ba kana ne.
Wai mawuwun tambaye ke a cikin garin nan har yanzu wai akwai gero? Kin san ni tun da na bar ƙauyen nan na manta kalar gero, kuma wai ana har yanzu akan yi kuskus ɗin gero? A yi a je a matse gero sai ya fita daga hayyacinsa, a yi koko a fidda gasar, har yau ana yi? Kai, da yake ni kin san tun da na bar ƙauyen nan ina can birni, mu sha fruit mu sha mango haka, mu ɗan samu yar bananar mu haka mu ɗan sha, ba mu damu da abubuwa ba. Shi yasa na ce to, amma gaskiya ma'u kuna zaman haƙuri a karkaran nan. Me zaman haƙuri? Ka ji shiru, ba wani abubuwa da suke gudanawa, ba wuta, ruwa ma sai dai a je a ja tuƙa-tuƙa a girgiza a iba. Wallahi. Ya batun masara, har yanzu ita ma ana takura ta sai an fitar da dole sai ta yi gari? Kuna yi?
Muna yi mana.
Sarki. Gaskiya ne. Ya an ce duk sati-sati yanzu ake ɗan zuwa kasuwa a samu nama haka. Ku siyo ko? Mu can kullum da kiga sai kwanaki ma sai da na ga.
Na kuɗin garin kwaki na. Dama neman ka nake, an bani labarin kana nan. Dan ba zan ɗaga ma kafa ba. Na fi ka rashin mutunci. Ɗaga ma kafa kawai ne dan ban mu haɗu face to face ba. Allah, ina kuɗin garin kwaki na. Kuma ba mai raba ni da kai sai Allah. Abin da zai raba ni da kai kawai ka ɗauko kuɗin garin kwaki na ko bani. Dan dama ko kai ko shi da.
Kace baka san garin kwaki ba. Kuma yau gashi an ci kula kakan garin.
Wannan ne zai gaya miki bai san garin kwaki ba? Wannan ne zai gaya miki bai san garin kwaki ba? Baki san waye shi ba? Zubairu fa aka gaya miki fa. Maƙaryaci.
Tabbas.
Cika min riga.
Idan na so,
Ka cika min riga ta.
Idan na ga dama,
Ka cika ni.
Baka isa ba, sai ka bani kuɗi.
Kin san me ya faru? Duk inda kake a duniya dole sai ka samu wani mahassada. Kuma ni babu abin da zuciyata ta ɗarsa min, ta gindaya min illa abu ɗaya. Baƙin kawai zai miki. Ya ga muna tare da ke zai zo wai lalle sai an ci fuskarka. In dai Allah ya rufa ma asiri a ƙasar nan, malami ne kai, mai mulki ne kai, attajiri ne kai, burin mutane kai ƙasa. Burinsu ya cika a ƙasƙantar da kai.
Kai har ka isa in maka bakin in mata bakin ciki akan ka, waye kai?
Kaga ku dakata.
Mu fa mun san komi.
Ku dakata.
Tushiya masomin da ka san na san ka kar. Kar ta san kar ne tsakanina da kai.
Kawai a maganan abin da nake so da kai, ka ɗauko kuɗi na, kuɗin garin kwaki na ka bani.
To, cika Cika ni. Kin san me ya faru?
Dan yana da daraja, dan ya kai wajen kwano ɗaya.
Bari fito. To tsaya ki ji abin da ya faru. Tinkiya ce ta taho ta shiga shagonsa ta yi barna ta ci kwaki. A matsayina na mumini musulmi mai son a zauna lafiya, ba na son fitina ne Allah da yi. Sai dai in ta zo ta cin min, na san maganin ta, bismillah. To shine na ce zan biya shi, wai shine ya zo ya min wannan abu.
Ni ne zan ma ƙarya? Ka biye mata cewa kun zama tumakai, kun shiga min shago, kun ɗiba min garin kwaki. Ka gane? Ba wai ka ce yana gana tinkiya ba, ka yana min hankali. Ba na shiga taitayin kowa, duk wanda ya shiga gona na ba dan ɗaga masa kafa ba. In zuwa za ku yi magorin ka alƙunutun ku can ku je, wallahi Allah na sa a gabana.
Ina da magana.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na idan duk wani abu ne na zo na nemi sana'a na nake yi.
Ina da magana.
Ina jin ka.
Ita fitina a kwance take. Allah subhanahu wata'ala ya tsine mai tayar da ita.
Ka gane, ka shiga ka ɗauki kayan wani ko ka kai wani kayan wani ka kawar. Sai kai mata magana.
To ni gaba ɗaya kun hana ni in yi magana. Kuma ina
Ba magana hana ki bane.
Kaga malam, da Allah zan fito maka a mutum. Ba tsoro nake ji ba.
To, ina Ni ma ba tsoron ka nake ji ba.
Mai tsoron ta mutu shi yake maho.
Billahi allazi la ilaha Billahi allazi ba zan ba.
Barin gaya ma. Da kake cewa ni barawo ne. Mutum a ofis ma ana sata. Mutum ne zaka gan shi da biran ₦10 ya zana ya kwashi miliyan 100.
Ana yi.
Shi me?
Wannan daban, wannan na gwamnati ne.
Bare ni abinci ba.
Wannan ko halak ina ne, dole ma magana a kai. Ba wanda yake bani ci ko sha, halak ina ne, dan me zaka shiga hurumin?
Ina kuma dare.
Eh, to ai ban san me ka zo da shi ba.
Soyayya mana Indo, me sai ka hango rikin soyayya ba? Haba.
Wani irin soyayya kuma?
A soyayya mana Indo, yanzu ke ba abin alfaharin ki bane a ce me sabon wanka ya zo gurin ki?
Ai ban ga alamun su soyayya ka zo ba, saboda duk sharuɗin na gindaya maka baka fi su ba.
Wani shari'i?
Na canza shiga.
Ban gane canza shiga ba, kamar yaya?
Kamar kaga ka bar addini, shiga ka ta bar addini, ta bar al'ada, kwata-kwata ba tsarin al'adar mu bane wannan shigar naka.
Yanzu Indo, kamar yadda na gaya miki, kamata mai sabon wanka a ce ya zo gurin ki yana son ki. Ai ke wannan abin alfahari ne gurin ki.
To sai me? Sai me dan mai sabon wanka ya zo gurina soyayya? Kai ne kake ganin kanka a gurin yan gari kana wani shiga, to ni a gurina ba abin alfahari bane ba. Ahe, idan kana buƙatar soyayya ta, ka canza shigarka, ka dawo shigan mu ta al'ada.
Ina Indo, in ne canja shigar tawa shine zaki so ni?
Kwarai kuwa. Ka canja shiga sannan ka zo a soyayya da kake buƙata.
Sai na canja soyayya.
Sai ka canja.
Zaki ce kina so na?
Sai ka canja shigarka.
To a gaskiya abin da nake so da ke, ina Indo, ki riƙe soyayya ki, ni kuma riƙe rigata.
Fakat.
Yawwa.
Sai a sauka lafiya.
Duk duniya ba wani wanda ya sai canja min wannan shigar. Ni ko uju kuma kamar sa in tayi zuwa haka nake zuwa. Gaban uju kuma da wakati a haka na je.
Amma a haka za ka
Gidan fela, gidan fela ma haka nake. Zagargar nake shiga.
A haka kake wanko kafa ka zo ka ce kana suna da wannan shigar. Ba sauka lafiya.
Kenan kin muke sauka lafiya. Kan hanya ne.
Ina kaka take?
Wallahi kaka ta zagaya makota, kin san tsofaffin nan ba sa son zama guri ɗaya.
Allah sarki, Allah ƙara musu lafiya.
Yau dama ina son ganin ki, sai gashi kin zo min kamar jeho ki aka yi. Kin san menene? Wani ɗan zaman banza ne ya dame ni da zuwa zan ce ƙofar gidan nan.
To, ke kuma ka ana neman samari, ke ku kina kora, haka ake yi?
Ai bai dace da tarbiyya ta bane.
Tunda kin ce ɗan zaman banza ne.
Zaman banza.
Ki ce da shi ya tura iyayensa a magana aure. Kin ga tunda dama maganan kuɗi ne kuma ba shi da, kin ce ɗan zaman banza ne. Daga nan ba za ki ƙara ganin shi ba, sai ki ga ya kama gabansa. Haka kawai za a yi.
Kai, amma na ji daɗin shawarar nan taki. Yana zuwa abin da zan tare shi da shi.
Gaskiya.
Na gode.
Do Indo. Wai kina wani cikin wani farin ciki wallahi, sai ka ce wata gabawa wani abun daɗi. Wai miki baro ne.
Ba dole ka gani cikin nishaɗi ba.
Eh.
A gida ne aka ce in fito da mijin aure.
To.
Shi ne na ga ya dace in sanar da kai saboda kai nake son aure.
Eh?
Allah.
Alhamdulillah. Wato Indo, wannan ranar na daɗe ina roƙon Allah ya nuna min ita. Yau gashi kin da kanki kin buzo kin na mun cewa kin zubda makamanki. Yanzu abin da za a yi, gargajiya za a koma. Yanzu gargaya zan kasuwa da siyo miki abin da ake yin Hanjin ligidi na ne da mai da ɓannin kwabo duk sai na kawo miki su a yau zaki yi su.
Allah.
Allah wallahi.
To ina jiran ka, ni ko zan je in tara ƙawaye na in kai musu su ci.
Shine bayani. Wato matsala kenan.